الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد.
Ashraf, zauna ka kula min da wanga, zan taba ruwan zo.
Wanda ke kara mana ƙarfin gwiwa a duk inda muka tafi, babban malaminmu kuma limami ne kuma hujja ne, shine Shaykh Muhammad Tayyib Abubakar Al-Kutubi, na tare da shi da manya-manyan sauran maluma, sa'an nan da dukkan wanda ke da haƙƙi a kanmu tsakanin maza da mata da manya da yara, muna cewa da shi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan kyakkyawan zato da aka nufe mu da kuma mu zo mu saya mu ce wani abu. Kuma a ka'idar tafiya kowa ya san inda ni nake. To amma saboda kyautata zato, alhamdulillah, za mu zance akan abin da ake ce ma zikiri. To alhamdulillah, zikiri abu ne wanda yake mai yawa a harshen maluma. Na farko, karatun Alkur'ani zikiri ne. Allah Tabaraka wa ta'ala na ce muna: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Sa'annan na biyu, sallah ma wannan zikiri ne. Allah Tabaraka wa ta'ala na ce muna: fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. Sa'annan muna da kalma wanda ke musharrafa. Abin da muka faɗi guda biyun ga koda shi mutum ya yi bai shiga musulunci ba, sai ya faɗi wannan kalmar nan, shine kalmar nan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Da farko Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa mu'minan: ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kaseera wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, uzkurullaha dhikran kaseera, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Na farko ba musulmai aka ce ba, mu'minai masu imani. Ashe cikin imanin ma maratib ne, ana iya tafiya maratib ne akan wannan imani. Muka koma wani wuri, Allah Tabaraka wa ta'ala na fara a cikin hadisul qudsi yana cewa wai idan bawa na ya ambace ni, sai ni ma in ambace shi. Har ya ga wani malami a cewa Sabitul Bunani yana cewa wai inni a'lamu mata yazkuruni rabbi azza wa jalla, ni na san lokacin da Ubangiji na yake ambato na. To daga nan ka san akwai wanda da sun ji magana, maimakon su yi haƙuri su ji ƙarshen magana, sai su ci hukunci. To ba hukunci kai sai haka. Sai aka mai shi aka tambaye shi, me kake nufi da wannan? Kai fa ta'lamu zalika, ya kai ka san wannan? Sai iza zakartuhu zakarani rabbi.
Allahu akbar.
Yace duk yadda ake yin san Ubangiji na yana ambato na shine lokacin da na ambace shi, sai Allah shi ma ya ambace ni. A lokacin da ya gane cewa ga inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ambato na. Kuma Ibn Abbas yana cewa wai Allah Tabaraka wa ta'ala bai taba faranta wani ibada ba sai ya mai iyaka wanda yake ma'luma. Misali, sai ce kamar sallah, zaman mu ga yau mutum ya tashi ce zai sallah asuba, ba a karɓa ko ba a karɓi. Karfe 11 da ranar kace za ka yi sallar azabar, ba a karɓa. Haka nan ƙarfe 2:30 za ka yi sallar lasar ma ba a karɓa.
Haka nan, haka nan, idan tamun nan bai kai ba, kai sallah ba a karba. Mu koma azumi. Azumi kuma idan ka ce za ka yi azumin watan Ramadana, za a baka ladan azumi, amma ba na watan Ramadana ba. In za ka yi zakka, akwai sahabin da ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, "Ya Rasulullah, ni na gaji da duniya ma, zan tattara dukiya na dukan bayan fi sabilillahi." Yace, "A'a, ba haka zakkan yake ba." Yace, "Zan raba shi uku, ba da biyu." Yace, "Ba haka zakkan yake ba. Sai dai dole ka bi ka'ida yanda yake." Kaga an mai iyaka. Haka nan aikin haji, idan ba lokacin Zulhajji ya kai ba, idan mutum ya yi aikin haji ba za a karbi ba. Bal inna ma in ka je, misali mutum ya je da iyalin shi aikin haji, sai Allah bai so shi ba, sai ya tabi iyalin shi. To in ji malam maluma, wai itilakan hajin ka ya bata, kuma ba ka da damar ka ce za ka koma garin ku ka zo wani sabon harami. Haka za ka ci gaba da aikin hajjin nan kuma matsayin ya bata, amma ban da zikirin Allah. Duk lokacin da kai zikiri, da safe ne, da rana ne, da dare ne, ko ba yaushe, Allah ya karbi kuma an gana. Kai ko baka da sarki, Allah ya karbi ya gana. Zikiri kawai ke da wannan tambarin. Idan muka koma, Abu Hurairah yana ce mana wai akwai wasu bayin Allah, inna lillahi mala'ikatan yatufuna fi turki yaltamisuna ahla zikri, fa idza wajadu qauman yadhkuruna Allah tanadaw halummu ila hajatikum, wa qalu halummu ila hajatikum. Wai akwai wasu mala'iku da Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya yi su, suna yawo ne suna binciken masu zikiri. Da sun ga alamar masu zikirin gaba daya, sai su rinka kiran junansu, "Ai ku zo, ga abin da muke bukatar nan ya samu." Da sun zo, sai su lullube mu da kafadunsu baki daya. Sai Ubangiji ya musu tambaya, amma tambaya na izza, tambaya na buwaya: "Me bayin Allah nan suke karantawa?" Sai mala'iku su ce, "Ya Allah, suna sarkake ka ne, suna maka takbiri ne, suna maka tahlili ne, abin da suke maka kenan." Sai Ubangiji ya tambaye su, "To me suke nema?" Sai mala'iku suka ce mai, "Aljanna." Sai Allah ya tambaye su, "Sun ga aljanna ne?" Sai suka ce, "A'a." "To yaya da sun ga aljanna?" Sai suka ce, "Da sun fi tsanani a wurin neman ta." Sa'an nan na biyu ya tambaye su, "Da me suke neman tsari?" Sai ya ce, "Wuta." Sai ya tambaye su, "Sun ga wutan ne?" Sai aka ce musu, aka sai suka ce ma Allah, ba ga wutan ba. Ya ce, "To me kake gani da sun ga wannan wutan?" Sai suka ce, sai Allah ya ce musu, sai suka ce ma Allah, da sai sun fi tsananin neman tsari ga wurin wutan. Ya sake tambayar su, "To duk abin da suke yi ga duka suna yi ne ba don komi ba, don ni?" Sai ce, "Eh." Sai ce, "Fa ushhidukum, ina son ku dauke ni shaida cewa ni Ubangiji kad gafartu lahum, hakika ni na gafarta ma wayannan bayin Allah." Abin sha'awa a ciki, sai su ce, "Fihim fulanun laysa minhum." Akwai wani mutum wanda yake ba cikin su yake ba, innama ja'a li hajatin, ya zo ne don wani bukata. Ana wazifa, shi ga wani gefe ina ina nafila ko ina tasbihi, da irin su ake. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa, "Humul julasa'u la yashqa bihim jalisuhum." Su wani bayin Allah ne wanda ke mai tauri, mai hulmashe, wanda ke bai da dadin kai, ba zai kasance tare da su ba. Wannan ruwayan Imamul Buhari kenan. In ka koma ruwayan Imamu Muslim, yana cewa, "Inna lillahi mala'ikatan sayyaratan fudala." Haka ya ce. Wannan zikirin kenan. Idan mun koma muka duba, ba ibada ɗaya da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a yi shi da yawa shi zikiri. Idan mutum ka tashi sallar asuba, sai ka kara ya zama hudu saboda karfi, Allah wai bai so. In kuma kai sallar azahar, maimakon ka yi hudu sai kai takwas, Allah wai bai so. Haka nan kuma da kaddarawa za ka ɗauki dukiyarka duka ka ba Allah, Allah wai bai so. Amma ka bincika, ka taɓa ga mutum ya yi zikiri da yawa Allah ya kore? Allah ba zai kore ba. Kuma abin ban sha'awa, A lokacin da Qurayshawa manya-manyan su suka nemi cewa annabi ya rinka kebancewa da su banda sauran bayan Allah, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya Rasulullah, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allahu akbar.
Wai ya manzo Allah, ka ba kanka haƙuri akan bayan Allah nan da suke ambaton Allah tsakanin safiya da marance. Wanda ka'ida ne, ko annan bayan gidan da sun san masu yin wannan ka'ida ne, sun sani. Ka ba kanka haƙuri, suna yin zikirin da safiya marance ba don komi ba, innama suna yi ne yuriduna wajhan lahi, suna yi ne saboda Allah kurum. Kuma tare da cewa maratibin nan guda huɗu ne. Akwai mutumin da yake cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa ma lahu fil akhirati min halak. Akwai mutumin da duniya yake nema. Akwai mutumin da yake rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sannan akwai mutumin da shi ba abin da yake nema sai dai yaddan Allah. To wannan shine na huɗu, ba abin da yake nema sai dai zatin nan na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To a nan ne da malumma suka yi kiyasi, suke cewa dukkan wanda ya ce ba abin da yake nema shi Allah, sunan shi sufi. Suke cewa as-sufiyu gayatuhu huwa Allah. Domin idan mutum ya nemi aljanna, aljanna dan Adamu ne irinka, ma'ana halitta ne irinka. In kana gudun wuta, manufarka kenan, shi ma halitta ne irinka. To ga wanda yake mai kowa da komai, shi ne Allah. A shi ya kamata ka tunkari. Ba wani ibadan da aka ce manzo Allah ya yi haƙuri kan wani bayan Allah. Sannan ayan ya ci gaba da cewa wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina. Kada ka yadda ka bi ko ka saurari bayan Allah da mu muka ga dama muka rabkanar da zuciyarsu an zikirina, ga gurin ambatonmu. Ga yan dariƙa, ga wanda ke ba yan dariƙa ba, su wane ne ba su zikiri, su ke zikiri? Kowa ya riga ya sani. Har Qur'ani na ce muna wai innal munafiqina, dan lokacin farkon ayan ne gama da ƙarshe, la yadhkuruna Allah illa qalilan, cikin suratul Nisa'i. Yace wai munafikai ba su zikirin Allah har abada she dan kadan. Idan an tashi sallah, kayi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar takbir, shikenan ka wuce. Ba ma salatu ala nabi. Wa kai, mu ba mu so salatu ala nabi masallacin ka tashi ka bar mu na masallaci, ka tashi ka bar mu na masallaci. Saboda me? In ji Allah, wai munafikai ne. Kuma munafiki ba kafiri ba ne, musulmin ne, amma akwai wani kulli a zuciyar shi. Kuma suna da wani matsala guda, idan abu duka ba su suka kawo ba, matsala ne babba. Kuma ya ishe ka, akwai wani babanmu bayan ga saboda su ta suna daga cikin wancan ɓangaren ne mahaukatan. Wallahi akwai duk wanda ya rayuwa ba abun ga ya san wanda ake cewa Malam Musa Modibo. Malam Musa Modibo kowa ya san ya yake. Wallahi wannan bawan Allah nan tsaban munkiri ne bakin ma. Wallahi ran da Malam Musa ya mutu, mun zo mu ga da malam, mun zo mu ga Musa addu'a, da bakin shi ya ce wai Malam Musa ya yi mai kyau. To Allah saka malam garin wai yana wuri. Wallahi abin da take nan, wai Malam Musa ya yi mutuwa mai kyau. Ka'ida ne, duk mutumin da ke ambaton Allah, Allah zai ambace shi. Wani hadisi na cewa wai idza zakarani abdi fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Wai idan bawa ya ambace ni a cikin zuciyarsa, ko kai kadai ne, zan ambace ka a cikin zatina ni kadai. Wa idza zakarani abdi fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu. Wai idan bawa ya ambace ni shi kadai, zan ambace shi ni kadai. Amma idan ya ambace ni cikin jama'a tare da yawa, ni ma zan ambace shi a cikin mazaje ko mutane da yawan da suka fi ƙarfin jama'an shi. Ba wanda samu wannan abin sai da zikiri. Kuma ya ishe ka, ba tabbatar mutum na zikiri ya mutu kan titi ba, haramun ne babba.
In kuma akwai, muna cigiya. In akwai, a ajiye abin da ma ba ka respect shi ne mu ɗauke shi dabba. Ba mutum da ya ce maka ya taɓa ga kwado ya rube. Ba ka gani, shi ne ya bushe saboda yana zikirin Allah. Kuma an muka ja ƙarshe farko wai ya wallazi na amanu zkurullah zikran kasira. In ji Ibn Abbas, wai zikiran kasiran da aka faɗi nan fa, dole ka yi zikirin Allah da rana da daddare, a cikin tafiya, ko kana gida, ko kana cikin wadata, ko kana cikin talauci, ko kana cikin ciwo, ko kana cikin lafiya, dole ka ambaci Allah, sannan a rubuta ka a cikin masu ambaton Allah da yawa. Akwai babban malami da ake ce mai Al-Mujahid, yana cewa la yuzkaru al-insanu min az-zakirin Allah kasiran, wai ba ambaton mutum a cikin masu zikirin Allah da yawa sai dai illa an yazkura Allah qa'idan wa qa'iman wa murtaji'an. Wai dole ka ambaci Allah ko a zaune, a saye, a kwance. In mutum na zikirin Allah ya kishin gida, za ka samu gajiya yi, amma bai bari ba. Ya kuma tashi a saye ya yi, ko kuma ya kishin gida ya yi. Ba wani ibadan da ya samu wannan sai zikiri. Idan ka koma azumi, idan kana cikin azumi da gangan ka sha ruwa, system ya kama ka, ittifaqin maluma. Amma kana zikiri ka sha ruwa, shi ko ba abin da ya taba zikirinka, ba abin da ya taba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ba wani aikin da dan Adamu zai yi siratar da shi ga barin shiga wuta sai zikirin Allah. Sai sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullah, wala jihad fi sabilillah? Ko da mutum ya da duk takobi ya je jihadi tsakanin shi da Allah? Manzo Allah ya ce wala jihad fi sabilillah. Kuma tare da cewa jihadin da imma a yi rai ko a dawo, amma manzo Allah ka ji abin da ya faɗi. Akwai mai ce ma kai ka ɗauki takobi kana saran makiya, kana saran su, kana saran su, takobin ya karye, sauran ka ji ka shiga da shi ƙarami ya jike da jini. In ji manzo Allah, wannan zikirin Allah ya fi ka. Sa'an nan na biyu, wai kana da kuɗi ka ringa rabawa, kana rabawa, kana rabawa. In ji manzo Allah ya ce wai mai zikirin Allah ya fi ka. Zikirin Allah yana daga cikin falalan shi. Allah Tabaraka wa ta'ala zai gyara ma zuciya. In ji manzo Allah, wai li kulli shay'in saqalatun wa saqalatul qalbi zikrullah. Wai komai na da abin da ake wanke shi da shi. Idan riga ya dauda, muna sanya akwai ruwa, akwai sabulu, amma abin da ake goge zuciya da shi shine zikirin Allah. Ba in aka tabu ba ka dama ka huta. In ji kakan shi da rubuci, wai da kaddarawa mutum bai da lokacin cin abinci, bai da lokacin fitsari, bai da lokacin kwana, bai da lokacin iyalan shi, bai da lokacin abokan nan ganawa, to tun da Allah ya ce kasiran, bai kai matsayin yayi kasiran nan ba. Saboda girman zikiri, Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya gama wannan duka, ya riga ya gama da wannan. Bayan Allah da Allah sallallahu alaihi wasallama suka zo manyan Qurayshawa suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore su fadan shi don su su tabbata. Allah ya kiya. Wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Kada ka taba ya Rasulullah ka kori bayin Allah waɗanda suke ambaton Allah dare da rana tare da kai, kada ka yarda. Nana Aisha tana gaya mana cikin ruwayar na Imam Muslim, tana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkuru fi jami'i ahyanihi. Wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance rayuwar shi gaba ɗaya bai da abin da ya fi yawan zikirin Allah. Wani kauli kuma ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yazkuru Allah ala jami'i ahyanihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zikirin Allah a cikin tattarar rayuwar shi gaba ɗaya. Idan mun duba zikiri shi ne abin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai iyakance ba bas. Sallah yana da adadi da aka ajiye, amma zikiri ko ya mutum in ka ga dama za ka yi shi da yawa, Allah ba zai taba korewa ba har abada. Allah ba zai taba korewa ba har abada. Shi yasa kowane mu ya riga ya san matsayin mai zikiri.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wai bayin Allah wayanda suka yarda da ni Allah ne, sa'annan bayan da hannu suna ambato na dare da rana, ni Ubangiji na ni zan ina isa musu da abin da ke tsakanin dare da ranar nan. Haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke faɗiwa. Idan mun koma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, akwai bayan Allah da suna cewa wa ya Rasulullahi, akwai wasu bayan Allah da suka rigaye mu akan zikirin Allah. To yanzu ya Rasulullahi ka ba su, sannan kuma su ma suna zakka. To wannan Rasulullahi, mu menene matsayin mu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku riƙe zikirin Allah. Idan ka auna, akwai wasu mataki da 10 a cikin Qur'ani. In ka duba cikin Suratul Ahzab, daidai 10 ne. Allah na ce mana innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at, har zuwa ƙarshe sai ce wai والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Akwai matsayi na farko shine musulunci, mutum ya yarda da kalma wayan baba guda biyar, sallah, zakka, haji da sauransu. Ko da kana sata, kana zina, kana tata, musulmi ne kai. Akwai na gaban ka shine mu'mini, akwai na gaban shi shine qaniti, akwai, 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 har yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wazakirina Allah kaseeran wazakirati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima.
Allahu akbar.
Kwarai kuwa. To a nan idan muka duba yanzu misali mutanen da suke zagi bayan Allah masu zikiri, ku da kuka je matsayi, aka ce kuka je wani gida aka ce matsayin farko suwa ne, matsayin na biyu suwa ne, matsayin na uku suwa ne, shi aka samu wanda ya kai kololuwa. Abin tambaya, adalci, abin da za a ba shi shi za a baka? Ba shi za a baka ba. To abin da ke kawo matsalar kenan, mutanen da suka da'iman zikirin Allah, da'iman zikirin Allah, ya za a yi kai da baka yi ka duba aya ya duba aya, fahimtar ku daidai ne? Har abada ba zai yi ba, ba zai taɓa yi ba ne sam. Saboda me? Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wanda zikirin Allah ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke nasar da zuciyar bayan Allah. Akwai wani bawan Allah daga cikin manyan manyan sufaye mutanen Najeriya, ya yi tafiya sai accident ya faru, wuyan shekare.
Minti 4.
Wuyan na karye, wuyan na karyewa, sai ya ce radina. Wuyan shekare ba, sai ya ce mun yadda. Radina bi man ko radina bi ai alqada. Amma so nawa wani kafan shi ya gunce, wani wanda yake yi Allah kawai ya sani. Amma kafa na iya guncewa mutum ya rayu.
Na'am.
Amma ba mu taɓa ga inda wuya ya karye mutum ya rayu ba. Amma ina jin haka sai ce radina. Yana faɗin haka sai ce radina. Me ya kawo haka? Zuciyar daban-daban ne. Wani Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa zuciyar shi na musulmi ne, wani na mumini ne, wani na muhsini ne. Muhsinin ma tafiya ne bayan tafiya.
Shehu.
Akwai bawan Allah da ni ga na san shi kuma shi ga a day yana karanta la ilaha illallah 70,000 a day. Ba wani babba ba ne, ni ga na girme shi ma. Ba wani babba ba ne. 70,000. To bawan Allah ga yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. In ka tashi shi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man qala la ilaha illallah mi'ata marra, shi kake yi. Ya za ku zama ɗaya? Har abada bayan zai ku zama ɗaya. Qur'ani ya riga ya gaya muna hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladina la ya'lamun. Wa'inda suka sani da wanda ba sani ba su yi daidai, ba za su taba yin daidai ba har abada. To abin da ke da takaici, kana ga mutum, muna da mutane yawa gonga ya tashi kan shi can ɗan darika ne, in ban shi ɗan darika ce, sa'an bayan ga wanda ya tashi shi da kanshi yana darika, amma kuma yana cewa wallahi abin na ce annabi bai yi ba ba.
Shiriri take.
Wallahi gaskiya ni ina shakku annabi bai yi ba. Kuma muna kanana gidan ga ko tana ce mata ajiyar kaula kakan fikin sun da kenan, muna kanana an taba za a je da hospital ran da za ta rasu kenan, ta ce ku yi haƙuri ku bani, tana dariya da ta mutu kenan wa tana dariya, ba wani jami'a ba mun sani muna ƙananan mu. Sai ta ce ku yi haƙuri, aka masa, aka masa, aka masa, aka ce ya yi haƙuri. Lokacin fikin suna ya fito Belgium. Daga nan Ta ce su yi haƙuri, Allah ya riga ya yi wa'adi shi. Ba kai ko ina ba matan nan ta bar duniya. Ajiyar kaula gidan gani ba wani shekaru da yawa ba ne. Saboda me? Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ta nutse a cikin zikirin Allah, ta yi, ta yi, ta yi, ta yi har ta ga amfanin shi. Akwai bawan Allah da ya ce, ina yara na, ku zo ku ga yadda ake mutuwar bayan Allah. Ba mu duka sun ya ba ne. In kana buƙatar ka ji, ka zo a baka littafi ka karanta ka gani. In ka gama wasu kishi ya ce wai muna son mu gani, ai kalma tana nan da dama. To ka zo, akwai kalma wanda yake bai buƙatar fasara, akwai kalmar da yake yana buƙatar fasara. A nan kowane kalma ne shi ne na su shan larabawa, shi ne guda guda. Da ya tattara yaran shi, ya yi alwala, ya yi makan shi wankan sarki, ya kuma fuska, shi ya zo ya kwanta, shi ya ce musu za ku ga yadda bayan Allah ke mutuwa. Amma ai a ka'ida ya kamata mala'ikan an ce wa kunya na tsakanin mutuwa na jin kunyan da da ma'aiki. Amma saboda akwai wani abin da nan ya ƙetare ka'ida. Me nake nufi da ya ƙetare ka'ida? Ba mutumin da ya taɓa sanin cewa ice na magana ko akwai? Amma don manzon Allah ya gwada mana ya ƙetare ka'ida, ice ya yi wa manzon Allah magana. A lokacin da manzon Allah ya dafa shi yana kutuba, aka sake wa manzon Allah mimbari, sai ya fashe da kuka. Manzon Allah ya tambaye shi lafiya, ya ce manzon Allah ya tambaye shi, yanzu kana son barka nan ko dasa ka gidan aljanna? Ya ce ina son ka dasa ni gidan aljanna saboda ban son ka rabu da wannan matsayin ganawa. Amma a ka'ida an doko ice, ka sai da shayi za shi wuce ne, amma ban da wannan itacen nan, ban da wannan itacen nan. Bawa Allah aka fara jan ran shi kan kafa babban yatsan nan, ana ja, ana ja, shi ka saurin ya yi sanyi. Ya komo kai har ya zo ya kai kan nan, ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan ne wannan bawan Allah nan ya cika. Sai suka saya suna mamaki, wani irin abu Allah ya mai ilhama ne har ya san zai mutu? Sai Allah ya mai wannan ilhama. Magana mu na ƙarshe, limamin bari bari mai rasuwa ya taɓa kira yariyar shi, wata jikan shi, da yake ya ci nama yana ba su. Shi ya tambaye ta, to in na mutu wa zai muku wanka? Shi ta ce, ba ka kai ba ka mutuwa ba. Sai ce, yau na mutu, yau na mutu. Shi ta fashe da kuwa, shi sai ke zo wasa nake ranar yaban duniya. Limamin bari bari. Ya sa muna gode wa Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama ya sanya mu a cikin masu zikirin Allah. Dan dama ne. Imam da na cewa wai ibki tahassuran idan lam takun min aliha bil mashi'ati. Wai baka samu kanka a cikin masu zikiri ba, kai kuka mai sanani, kana mai dana sani. Domin ka samu kanka cikin masu zikiri ganin dama ne da son Allah. Wannan jin abin da za mu faɗa kenan, duk kuskure da muka yi a gafarta mana, dama kowa riga san matsayin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
التكبير، التكبير، الله أكبر، ولله الحمد. فضيلة الشيخ شعيب Sisi, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, mun ji karatu mai nasar da zuciya. Allah ya sa abin da malam ya gaya mana mu ji mu yi aiki da shi. Karatun da bai bukatan wata ta'aliki, don walihul qawlu shams fili yake. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Kai tsaye.